Kai koman zance. To mujadala kai komo na zance ko kuma jayayya. To suna ko kuma a ce mujadila. To amma mujadila shine kamar yafi bayyana, kamar yafi dacewa. To ma'anar al-mujadila ma'ana me yin, ma'ana mace mai yin mujadala. Mujadila ma'ana mace mai kai komo zance, ta faɗa an ce kaza, ta kare cewa kaza, an ce kaza, ta kare cewa kaza. To in ka dubi inda Allah yake cewa a inda Allah yake da a cikin surar da Allah yake bayanin cewa allati tujadiluka qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka, take jayayya da kai. To kan suratul mujadila, sura da take bayani ga wace mace da take jayayya. To mujadila ko mujadala, wannan shine sunan da ta yi shuhura wanda ake kiranta. Wasu kuma suna kiranta da sunan da aka buɗe da ita, suratu qad sami Allahu. Suna kiranta da suratu qad sami Allahu. An samu a cikin Qur'anin da Ubay bin Ka'ab an rawaito ke rubutawa, ya kira ta suratul zihar, ma'ana sura da take bayani akan az-zihari. Wannan sura sura ce madaniya, ijma'in malamai, ma'ana an saukar da ita a Madina bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Kuma kamar yadda za mu ji sabon saukarta, ita wannan baiwa Allah a matar Aus ibn Samit, ɗan uwan Ubadatu ibn Samit, wanda ita ce sanadiyata aka saukar da wannan sura, ita ce Khawlatu bintu Tha'laba, matar Ausu ibn Samit. Dukkaninsu mutanen Madina ne, kuma a Madina wannan qadiyya ta afku. Sura ce madaniya ijma'in malamai. Ita ce sura ta 103 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul munafiqin, sannan aka saukar da ita, sannan aka saukar da suratul tahrim. Kuma abin da yake bayyana a cikin surar, lalle wannan sura ta sauka a kafin suratul ahzab. Ta sauka kafin suratul ahzab, domin a cikin suratul ahzab Allah yana cewa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Ma'ana Allah bai sanya matayanku da kuke zihari da su su zama wato iyayenku mata ba. Kaga ma'ana wannan magana an yi ta a baya kenan. Tana da guraban, tana da ayoyi, guraben ayoyinta a wajen mutanen Madina da mutanen Makka ayoyinta guda 21 ne. Guraben ayoyinta guda 21 ne. A wajen mutanen Sham da Basra da Kufa 22. Ma'ana an samu saɓani a guri, a wani guri aya ce ko ba aya bace ba. Tana da kalmomi 473, tana da harufa 1792, kamar yadda Imam Ja'abari ya ambata. Sura ce madaniya, shi sa zaka samu daga cikin abin da yake kawo keɓance-keɓancen sura madaniya shine tana yin bayani mai faɗi akan shari'a, shari'o'i na hukunce-hukunce na mu'amaloli na al'umma. Ita wannan sura ta tattauna akan hukunce-hukuncen zihari. Zihari ɗabi'a ce da mutanen jahiliya suke yinta lokacin da mutum yake so ya haramta matarsa A gare shi har abada, to sai ya kamanta bayanta da bayan mahaifiyarsa. Ya ce anti alayya ka zahar ummi, ke a gurina kaman bayan mahaifiyata ne. Ma'ana sai ya kamanta yanda yake mutum haramun ne ya kusanci mahaifiyarsa, to kake ke nema haramun ne da na kusance ki. Yanda yake a wajen Yahudawa, wanda al'ada ce da mutanen Madina suka ɗauka cewa mutum ba zai kusanci matarsa ba ta baya, ko da kuma ta gabanta zai sadu da ita din. Wanda ina san mun yi bayanin wani a Suratul Baqara, wanda Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum. Mutum yana iya kusantar iyalinsa ko ta yaya, in dai matuƙar wato ta gabanta daga zai kusance ta a matotakarsa. To amma su Yahudawa, mutum ko da a matotaka da zai kusance ta, amma ba zai zo ta baya ba. So suna ganin wannan aibi ne. To a cikin zihari sai a kamanta zihari da wannan aibin guda biyu. Aibi na farko, ka zo wa matarka ta baya kuma mahaifiya, shine aka sa zahara, baya kenan. To so a jahiliya idan aka so, musamman su mutanen Madina wanda a gunsu aka samu haka, idan mutum ya yi haka to mace ta haramta gare shi har abada. To kuma kamar yadda za mu ji, shi a Ausu ɗan Samit ya yi zihari da matarsa Haulatu ya Sa'alabatu. To Allah sai ce to wannan hukuncin zihari na jahiliya an soke shi, kuma Allah ya yi fada akan cewa yin hakan ba daidai ba ne. To amma an mutum ya yi, ga sabon hukunci. To shine hukunci na shari'a. Har yanzu kuma idan ana maganar auratayya, aka yi maganar aure, aka yi maganar saki, aka yi ana maganar idda, to sai an maganar zihari, ɗaya daga cikin hukunce-hukunce na zamantakewa aure. To bayan hukuncin zihari kuma Allah ya faɗi kafara, cewa wanda ya yi wata kafara zai yi. Sannan Allah a cikin surar Allah ya mana bayanin hukuncin gani tsakanin mutane, yin mitin da ake a asirce, me hukuncin gani? To Allah ya yi bayanin wannan. Kuma aka yi bayani akan laduban guraren zama. Idan mutum yana zaune a guri, wani zai zo ya zauna, wani zai zo ya zauna, to akwai laduba da ake so. Sannan sura ta yi bayanin yanda za a dinga gabatar da sadaka ga wanda yake so ya keɓance da manzan Allah. A farkon musulunci, idan kana so za ka keɓance da manzan Allah kai da shi, to ka ajiye wani abu na sadaka wanda za mu ci a ciki. Wannan abin da ake ajiyewa abu ne wanda yake tafi da al'amuran musulmi a wannan lokacin. To sannan su da ta bayanin kuma a wato ba daidai ba ne ba mutum ya dinga nuna soyayyarsa ga wanda yake gaba da Allah, yake gaba da manzan Allah. Sura kuma ta yi bayani akan munafukai, akan Yahudawa, ta bayani kuma akan munafukai. Da farko abin da ta fara magana shine kissar Khawlatu, wadda mijinta yi zihari da ita, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta faɗa abin da ya faru, cewa mijina ya cinye dukiyata, ya ƙara da ƙarfina, kuma na girma, kuma ya zo ya yi abin da ya raba ni da ni da ‘ya'yana, ya yi min zihari, ya raba ni da yanzu ‘ya'yan nan nawa, ni in ni ɗauke su ba zan iya ci da su ba, in na ban masa kuma za su tozarta. Saboda haka mazala ya ce ba na ganin komai sai ta ya kin haramta gare shi kamar yadda yake a ka'idarsu, tunda babu nassi da ya warware wannan. To wannan magana ta ce ya Rasulallah, baba cewa i ya sake ni ba, zihari yayi. Annabi ya mayan mata da cewa ni ba na ganin wani abin da yake gare ki ya haramta gare kin haramta gare shi. Sai ta faɗa to wanda shine mujadala kenan, yayi min zahari, to ai kun rabu kenan, ba ni da ƙarfi, ya raba ni da 'ya'yana, in na ban 'ya'yana kaza, in na ɗebe su ga abin da zai faru, in na ban masa ga abin da zai faru.
Ta haramta gare ki. Ba fa cewa iya to shine mana tujadilu fi zawjiha, wanda ka shirka cewa Allahumma inni ashku ilaika, Allah yana kai kuka na zuwa gare ka. Wannan babban darasi ne. Lokacin da bawa al'amura suka rikice maka, kamanta da kuma ka koma zuwa ga Allah. Gaskiyar ikhlasinka da Allah za ga zai maka amfani, sai dai idan kana tararrabi. Amma idan mutane kuna da ikhlasi da Allah, to Allah zai muku maganin komai. Eh, Allah zai muku maganin. Babban abin da yake kwaron mu shine imanin mu ne yayi rauni. Muna magana da wani akan zanga-zanga da za a yi, yake cewa da shi, to mu kai ƙarar shugabannin zuwa ga Allah. Ta ce ma'ana ayi zanga-zangar. Tun ce ina ba imani kenan. Ashe a kai mutum ƙara wajen Allah, kana ganin ya fi ƙarfin Allah ɗin ne, ko Allah ɗin ne ba zai yi ba? Sai aka ce a'a, zanga-zanga za a yi. Kuma aka yi zanga-zanga, fetur yana nan yadda yake. Allah ya sauke. To a to ya za ka yi, ya za ka yi? Fara imani ya rauni. Ba fa cewa aka yi a ƙyale shugabanni ba, a kai ƙarar su gurin Allah. In dai ka yi imani Allah ya fi ƙarfinsu, ka yi imanin Allah zai ji kukanka, sai dai cikin bi ɗaya: in ma baka aminta da ubangijin ba, in ma kai ma ka san mai laifi ne ba za ka yi ƙara ba. Amma ba ka baka zai za ka ce abin nan. Amma ka ji baiwa Allah karatu mu ce Allahumma inni ashku ilaika, Allah ina kai kuka na zuwa gare ka, na shiga yanayin da ba mai taimako na. In na ɗebi yaran nan ba zan iya ci da su ba, in na ban masa to zata za su ba mai kula da su. Tana jin 'ya'yanta kuma ce kuma girma ya zo mata, wani ba zai ganta ma ce zai aure ta ba, girma ya zo mata. Ta ce ya tafi da ƙuruciyata, yaya za ta yi? Ga girma kuma tana buƙatar wani je taimake ta. Ita kai ƙara gurin mai duka. Allah kuma ya ce na ji. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Kaga Khawlatu ko tafi mu imani, ya tafi mu imani. Mu mu kai kara gurin Allah ba. Sannan bayan sai kuma surar bayan ta yi bayanin ta ce qala qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, Allah ya ce me? Wa tashtaki ila Allah. Haƙiƙa Allah ya ji zancen wadda take jayayya da kai a cikin sha'anin mijinta, take kai kukanta zuwa ga Allah. Take tashtaki ila Allah. Ka gani haka shi haka manzon Allah ma ai lokacin da ya tsinci kansa a cikin damuwa, lokacin da mutanen Ta'ifa suka yi masa abin da bai kamata ba, me ya ce? Allahumma ilayka ashku da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin wa anta rabbul mustada'afin wa anta rabbi ila man takiluni, har zuwa ƙarshe. Ai baba in ya samu ƙarfin yadda da Allah to ya gama. To sannan sura kuma sai ta yi bayanin to shi ziharin nan me hukuncinsa. Allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, har zuwa ƙarshe. Sannan bayan sura ta gama wannan sai magana akan gani, wato meeting, shine zance na sirri da mutane za shi daga biyu zuwa sama za su keɓance su yi isu isu banda sauran mutane, shine gane ko mitin. To Allah kuma fara kan cewa wannan yawan gane da ake yi ɗabi'ar Yahudawa ce da munafakai suke yawan mitin don cutar da muminai. Allah ta'ala yayi bayani a ciki, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Allah yake bayani kan cewa duk masu yin mitin, Allah ya ce ina sane da abin da suke, ina tare da su. To nan abin nunawa, in za ku yi mitin, ku yi mitin na me? Na alheri. Ku yi mitin na gaskiya. In kuka yi mitin na sharri, to ku tuna Allah ya sani. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. To sannan Allah sai bayani akan Yahudawa.
Da irin cutar da suke wa manzan Allah. Sun kasance suna zuwa majalisin annabi sai su dinga gaishe shi a gaisuwa wadda yake a cikinta a zahiri kamar gaisuwa ce, amma kuma a cikinta akwai zagi, akwai cin zarafi. Sai ce assalamu alaika, assalamu alaika. Sun ji sabai suna cewa assalamu alaika, ya ce assalamu alaika, sai ji kamar assalamu aka ce. Assalamu alaika shine kamar assalamu alaika ya Muhammad, shine kamar mutuwa ta kasance gare ka, ko wani aibi ya kasance gare ka ya Rasulullah. Za mu ji to kuma har wannan abin yana koya mana rayuwa. Kaga za su zo gurin manzon Allah, to mana maki maki ne duk inda yake, ya ce assalamu alaika. Amma duk da haka an suka faɗa manzon Allah sai ce wa alaikum, kawai akan ku dai, sai ce wa alaikum. Shi yasa irin wannan gaisuwar sun taba zuwa suka yi wa annabi yana tare da Nana Aisha, suka ce assalamu alaika, ashe ita ta ji har ta gane, ta ce wa alaikum assamu wal la'ana wa kaza wa kaza, ta gaggaya musu magana. Ta ce ya Aisha me haka? Ta ce ya sura ba abin da suka faɗa maka ba? Ce ni bigi abin da na amsa musu ba, na ce ai wa alaikum, ai ya isa. Sallallahu alaihi wasallam. Ai wani abun ba sai an mutu bolo ba. To sannan shine wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. To sannan sura ce ta bayani akan munafikai da yanda suke ɗaukar suka ɗauki Yahudawa su ne abokansu, kuma suke haɗa kai wajen cutar da muminai. Wannan shi ke nuna kan cewa duk wani musulmi da zai dinga haɗa kai da wani ba musulmi ba don a cuci musulmai, kai ma ka san ba mutumin kirki ba ne. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Sannan surar ta cika da bayanin haƙiƙannin soyayya dan Allah, wanda shine asalin imani, yadda Allah ya faɗa mana wato inda sahabban manzon Allah suke. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka samu wasu mutane ba wanda suke gaskatawa da Allah da ranar lahira, yuwaduna man hadda Allah, suna ƙaunar wanda yake gaba da Allah, suna ƙaunar wanda yake gaba da manzon Allah, walau kanu aba'ahum, ko da ko iyayensu ne. Ma'ana san Allah da manzan, san manzon Allah shine sama da komai a wajensu. Da wannan bayanin sura ta kare. Ubangiji Allah ya ganar da mu, kuma Allah ya amfanar da mu da abin za mu ci a cikin wannan sura. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. إن الله سميع بصير. إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم. إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم.
وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. وإن الله لعفو غفور. وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. ذلكم توعظون به. ذلكم توعظون به. والله بما تعملون خبير. والله بما تعملون خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم. إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. ذلكم توعظون به. والله بما تعملون خبير. Sai ruwatu Warsh. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. إن الله سميع بصير. الذين يظهرون منكم من نسائهم. الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم. إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. قالون. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. سيدي أنا بيام. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. Sai Ibn Amir. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. آمين يا رب. قد سمع الله, kamar yadda muka ji Abu Amr da Hamza da Ali Kisa'i da Khalaf da Hisham rawi na Ibn Amir suna idgamin daluqat a cikin sin, qad sami Allah. Sauran qurra kuma suna karanta bil izhar. Allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Alladhina yudhahiruna, yadhaharuna, yadhaharuna, qira'a guda uku kenan a wajen. Da Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr da Yaqub suna karantawa yadhaharuna da yawa ya fataha, za'un kuma da shadda da fataha, haka nan ma ha babba, yadhaharuna, yadhaharuna. Sai kuma Asim a shi kadai ke karantawa yuzahiruna, ma'ana da yi wa ya'un dhamma kuma za'un da ha'un babu shadda da kuma alif. Sauran ƙura'u kuma suna karantawa yalla yalla Haruna, ma'ana da alifi tsakanin ha babba da za'un wanda aka yi mai shadda, ha babba kuma ba tare da shadda ba. Ƙira'a guda uku. Minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatihim illa alla'i waladnahum. Kalmar la'i da Ibn Amir da Asim da Hamza da Ali Kisa'i da Khalaf, guda wannan guda biyar din, la'i waladnahu, da alhamza da kuma ya la'i. Amma da Yaqub da Qalun da Qumbul Su kuma suna tabbatar da wannan, tana taqiqin alhamza amma babu ya. Illa la'i waladnahum, la'i waladnahum. Da Abu Amr da Bazzi da Abu Amr da Basri, su kuma suna yin tasirin alhamza tare da madda ko kasu, la waladnahum, la la waladnahum, la waladnahum, mana bi hasbil ya da kuma at-tashil. Sannan suna da fuska ta biyu kuma la, ma'ana ya ce sai a daure ta. Sai Warshu da Abu Ja'far suna da tashili tare da madda da kasuru, shi ma kuma da shafi ya, la yi waladnahum, la yi waladnahum. Wa innahum la yaquluna, wa innahum la yaquluna, wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, wa inna Allaha la'afuwun, la'afuwun. Idha wa yake ikhfai anan Abu Ja'far. والذين يظاهرون يظهرون يظاهرون, kaman wancan ne, kira uku ce a wajen. Min nisa'ihim, min nisa'ihim, summa yaquduna lima qalu fatahriru raqabatin susuko min qabli an yatamassa dhalikum tu'aduna bi wallahu ma ta'maluna khabir. Allah gane da mu. Ayar gaba, faman lam yaji, tana da alaƙa da ayoyin da suke shi sa ga su muna mu lokaci a ɗan ja, za mu bar tafsiri sai gobe, sai mu hada da karatun gobe saboda tafsirin ya fito ga baki ɗaya. Allah gane da mu. Alhamdulillah. Yau Talata,